Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Mu ba mala'iku ba ne da za mu san duk wani motsin Safara'u, cewar Afakallah. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na Abba Afakallah, ya mayar da martani ga masu cewa bai kamata a kama Safara'u da mai gidanta Mr. 442 ba. Ba mu ne muka ce a kama ta don ra'ayin kanmu ba, face sai don ta taka dokar jihar Kano. Shi ne doka ta bayar da dama a kama su, kuma idan mun kama su 'yan sanda za mu miƙa wa su, da kuma sun kammala bincike su gurfanar da su a gaban kotu ta yanke hukunci daidai da laifin da suka aikata. A yayin da wakilin jaridar Sarauniya News ya tambaye shi shin kowace doka suka taka, sai ya ce, kundin tsarin mulkin jihar Kano ya tanadar da dokoki ga hukumar tace fina-finai da sai ɗan fim ko mawaƙi ya cika su sannan ya cancanci gudanar da ayyukansa a jihar. Safara'u da Mr. 442 ba su da rijista da wannan hukuma, sannan kuma suna gudanar da ayyukansu a wannan jiha wanda ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci da kuma cin karo da kyawawan al'adun jihar Kano. Akwai wanda ya yi martani cewa suna ɓoye a jihar Kano, kawai ba ku so ku kama su ne, jaridar News ta tambaye shi. Afakallahu ya ce, mu ba mala'iku ba ne da za mu san duk wani motsi na Safara'u da Mr. 442. A jihar Kano da take da sama da mutane miliyan 10 a ce mun san duk inda suka shiga, ai wannan zance bai kama da hankali ba. Kuma da suka tsorata ma suke ɓuya don kada mu kama su, ai wata nasara ce a wajenmu. Kuma mu ba burinmu dole sai mun kama su ba, ɓarnar da suke yaɗawa ce muke so su daina. Ya ce an tabbatar masa suna ɓoye a wani otal, to kaga a matsayinsa na wanda yake ta rubuce-rubuce yana kiransu da tsinannu da kuma la'anannu, mai zai hana ya zo mu haɗa kai da shi ya ba mu bayanan inda suke mu kama su? Shin da rubutun da yake yi yana aibata su a duniya da ya taimaka mana da bayanai mu kama su a gurfanar da su a gaban kotu, wanne ya fi sauƙi? To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.